ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda al-Islami da ke wannan gari na Daura GRA Katsina State. Har yanzu muna cikin tafsirin ayoyin Suratu Ali Imran, wanda a yau za mu tashi a kan aya ta 178 da izinin Allah. A yi mana haƙuri duba da yau mun ɗauki lokaci ba mu fara da wuri ba, hakan ya bayu ne sakamakon muna neman addu'a insha Allah. Tun safe muna asibiti, iyali babu lafiya, an yi admitin namu. A banzaci ma za mu gabatar da tafsiri ɗin ba, Allah dai ya ƙaddara za mu gabatar ɗin. To muna barar addu'a insha Allah, Allah ya sauwaƙe kuma ya sa kafara ne da izinin Allah. Na malami Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala yahsabanna alladhina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta kada su yi tsammanin cewa annama numli lahum khairu li anfusihim, cewa wannan tsahirtawa, wannan jinkiri da muke musu, kada su yi zaton cewa alheri ne gare su. Allah ya ce innama numli lahum liyazdadu ithman, kadai muna musu wannan tsahirtawa ne, muna jinkirta musu domin su ƙara laifi ko zunubi kan zunubi. Walahum azabun muhin, kuma suna da azaba mai wulaƙantarwa. A jiya mun ji ƙira'o'in nan, muka ce a tashin farko ko dai ya zama wala yahsabanna ko wala tahsabanna, maimakon a khitab akan sa ghaiba, tahsabanna ko yahsabanna. Wa khataba harfa yahsabanna fa khudh. Hamzatu Zayyat shine yake karantawa da tahsabanna, da wannan da yar uwarta da za ta zo ta ƙasa da izinin Allah. Ahalu sama da su da ainihin wato ridahu, ma'ana Aliyul Kisa'i, su kuma su karanta da wala yahsibanna bi kasri sin, sauran kuma su karanta da wala yahsabanna. Ina fatan fahimta. To wannan kusan bayanin ta ajiya na ƙira'o'in ya gabata. Abin da ya rage mana kaɗai shine a cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa yumli lil kafirina wa yumhiluhum li ziyadatil ithmi alaihim, yakan jinkirta wa waɗanda suke kafirai domin su ƙara zunubi, su ƙara laifi, domin a ji daɗin kama su bisa wannan zunubi nasu, da kuma ƙarin azaba ta nunku akan abin da suke aikatawa. Ina fatan fahimta. Sai dai a wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa wato la yumhiluhum mutana'imina hadha al-imhal, ma'ana baya musu ainihin wato su zamo suna cikin ni'ima a cikin wannan jinkirtawar da yake musu, ma'ana ba su zamowa cikin jin daɗi da jinkirtawar da yake musu face sai ya jarabce su da rashin lafiya da tsanani da wahalhalu. Ina fatan fahimta. Idan har ba su iya cin jarabawan nan da Allah ya ɗora musu ba, To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato kama su bagtatan, ma'ana kamu na ba su tsammani ba. Ma'ana lokacin da yake ba su wannan dama ta sakewa ta ɗan lokaci kaɗan, Allah ya nuna cewa yakan jarabce su da wani tsanani da wani rashi da kaza domin su je cewa Allah Maɗaukakin sarki ne musu wannan. Idan ba su yi haka ba, to sai Allah ya kama su da azabar da ba za su iya ainihin wato ɗauka ba. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un thumma baddalna makana sayyi'ah thumma baddalna makana sayyi'ati al hasana hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was sarra fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Kaga muka kama su baghtatan lokacin da ba su yi tsammani ba, wa hum la yash'urun. Ko kuma wala qad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Can yadarra'un dan kuma yatadarra'un. Falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Ko kuma qasat qulubuhum. Na'am, a wata ayar kuma Allah ya ce akhadnahum baghtatan fa idahum mublisuna fa quti'a dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Idan aka yanke gadan bayan azzalimai aka kawo ƙarshen su, to an cancanci ayabu wanda ya kawo wannan ƙarshen su, kamar yadda Allah ya bayani fa quti'a dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. A wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki yakan yi bayani akan wato wannan istidraji da talala mai kamar sake da tsahirtawa da Allah yake musu. Wannan yana daga cikin yanayin mayar da kaidi da Allah yake musu. Inna kaidi matin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Ina fatan fahimta. A wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa su wannan kafiran la yaghtarruna bidhalika listidraj, kada su rudu da wannan daɗin da Allah Maɗaukakin sarki yake musu na wannan talala mai kamar sake ɗin, su ga cewa ai suna daban ne. A'a, wannan abin wato sai su zaci cewa wani abu ne wanda ake musu, wanda cewa ana musu gaggawar aikin alheri ne, su ɗin na daban ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. A wani gurin kuma Allah ya nuna cewa wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. A wata aya wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. A wancan kuma yake cewa wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bi mu'azzabina. Duk wannan abubuwan da suka ruɗe su, suka ga ai an musu kaza, an ba su ƴaƴa, an ba su dukiya, an musu talala, sai suke ga kamar ma ba za a iya kama su da laifi ba. Amma idan kamawa ta zo, Allah sai ya kama su bagtatan, lokacin da ba su tsammani, lokacin da nadama ba za ta amfane su ba. Ina fatan fahimta. To Allah ya ganar da mu. Ubangiji Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin. Ma kana Allahu liyadhara almu'minin. Allah daɗai bai kasance zai bar muminai alama antum alaihi, akan yadda kuke ba ko muminai. Daɗai Allah ba zai bar muminai a wannan yanayi da kuke ba, hatta ya mizal khabitha min at-tayyib, har sai ya rarrabe tsakanin al-khabith wanda yake lalatacce min at-tayyib, daga ainihin wato wanda yake kyakkyawa. Sai an rarrabe wanne ne lalatacce, wanne ne kyakkyawa. Allah daɗai ba zai taɓa barin muminai a haka yadda suke ba, har sai an yi wannan tanqihin, ma'ana an yi wannan tankaɗe da rairaya ɗin, an ainihin wato menene fayyace tsakanin zare da abawa, an gane wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba, an gane wanne ne ba wanda wanne ne ba wanne ne ba. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, ko kuma qira'a ta biyu hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib. Wannan ita ce qira'a ta ainihin wato shulshula wanda Hamza da Kisa'i kenan. Yamiza ma'al anfali faksir sukunahu wa shaddidhu ba'da al-fathi wa dhammi shulshula. Shulshula Hamza da Kisa'i sai suka karanta da hatta yumayyizal khabitha min at-tayyib. To menene bambancin kira'o'in guda biyu? Idan mun ce hatta yumayyiza, daga mayyaza yumayyizu tamyizan ne, shi kuma wancan hatta yamiza daga maza yamizu maizan ne. Ina fatan fahimta. Ma'ana dai abun nufi, Allah ba zai bar muminai a yanayin yadda suke ɗinnan ba har sai an tankaɗe, an rairaye, an rarrabe tsakanin lalatacce wanda yake munafiki, wanda yake ƙaryar muminan taka ɗin, wanda ba muminin ba ne na gaskiya, alkhabith kenan. Sannan kuma a tabbatar da wanne ne wanda yake kyakkyawa nagartacce. Ina fatan fahimta. Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaibi, kuma Allah madaukakin sarki ba zai sanar da ku gaibi ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, ko min rusulihi man yasha. Ma'ana Allah sai dai Allah madaukakin sarki yana zaɓar ainihin wato manzanni daga cikin wanda ya so, subhanahu wa ta'ala. Fa aminu billahi wa rusulihi, dan haka ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu, idan kuka yi imani, wa tattaku, kuka yi taqwa, falakum ajrun azim, lalle kuna da lada mai girman gaske. Ina fatan fahimta. A daidai waɗannan ayoyin, me ake nufi da cewa Allah zai rarrabe tsakanin nagartacce da wanda ba nagartacce ba cikin muminai? Malaman tafsiri sun yi saɓani. Imamul Kalbi ya ce, qalat Quraish, wata rana Qurayshawa suka ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, haka suke gaya masa sallallahu alaihi wasallam, taz'umu anna man khalafaka fa huwa fin nari wallahu alaihi ghadban. Kana riyawa cewa wanda ya saba maka yana cikin wuta kuma Allah zai fushi da shi. Wa anna man ittaba'aka ala dinika fa huwa fil janna, kuma cewa wanda ya bi addinin ka yana cikin aljanna, wallahu anhu radin, kuma cewa Allah madaukakin sarki zai yadda da shi. Fa akhbirna biman yu'minu bika wa biman la yu'minu bika. To ba mu labarin wane ne yayi imani da kai da wanda bai imani da kai ba. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, ma kana Allahu liyadhara almu'minin ala ma antum alai hatta yumayyiza ko hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai ban mu'minai a yanayin yadda suke a haka ba har sai an yi wannan rarrabewa tsakanin gurɓatacce, lalatacce da kuma wanda yake nagartacce. Ina fatan fahimta. To wannan kenan. Lokacin da haka ta bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba sai mun kashi ba, malamai a nan gurin sun yi saɓani dangane da hukumul aya, ya ma'ana hukuncin wannan aya da kuma tsarin zubinta. An gane da kyau. Wasu malaman suka ce alkhitabu lil mu'minin, wannan zance ga muminai ake yi. Abinda ake nufi, ma kana Allahu liyadharakum ya ma'sharal mu'minina ala ma antum alaihi min iltibasil mu'mini bil munafiq. An gane da kyau. Shin da suwa ake magana? Suwa ne mukhatabun? Shin muminai ne? Eh, haka wasu malaman suka ce muminai su ake magana da su. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi, ma'ana sai ya zamo kenan ma kana Allahu liyadharakum ya ma'shara almu'minin hatta ala ma antum alaihi hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib, ay hatta yumayyiz ko kuma min al sai ya bambance wane ne mumini wane ne ba mumini ba. An gane da kyau. To sai ya zama mumini a ɗan su ne mukhatabuna. Wasu kuma malaman suka ce a'a, al-mukhatabuna a nan ɗin su ne ainihin wato su ne waɗanda suke ba muminai ba, ba musulmai ba. Sai ya zama wancan faɗin da suka yi suna ganin cewa wanda ya bi Allah shine ɗan aljanna, wanda bai bi ɗan aljanna ba ɗan wuta. To sai zama raddi ne ake musu. To ai ku sani da ɗai Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa barin muminai a yanayin yadda suke ba, a ce ba zai jarabce su ba, a ce ba za a fayyace wane ne nagartacce da wanda ba nagartacce ba. A'a, sai an yi haka. Don haka kada ka ji cewa yau ka yi imani ko ba za a jarabce ka ba. A hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ina fatan fahimta. To dan haka abinda ake so dai wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan haka sai an yi wannan rarrabewa din. Ina fatan fahimta. To sai Allah ya ce menene bayan nan?
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Yadda tafsirin zaka ji daɗin fassara sai ka ɗauko alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi la yahsabanna huwa khairan lahum. An gane da kyau? Ma'ana waɗannan da Allah yake ba su falalarsa, yake ba su abu daga cikin falalarsa, kada su yi tsammanin wannan abin da ya ba su huwa khairan lahum. An gane? Ko kuma ya zamo waɗannan da suke ruwa, yawa, waɗannan da suke ruwa cikin abin da Allah ya ba su cikin falalarsa, kada su yi tsammanin ruwan nan da suke yi huwa khairan lahum, wai shine mafi alheri gare su. A'a, bal huwa sharrun lahum, wallahi ruwan nan da suke sharri ne gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, da sannu za a musu sakandami da wannan abin da suke na rowa. An san sakandami ai ko? Sakandami ba irin abun wuya ba kenan da ake ɗorawa abun wuya, to abun wuyan na wuta za a sanya musu. So shi kuma sakandamin wani baƙin kumurci ne mai kora wanda yake da ɗigon gunabi a idansa, shi za a yi musu sakandami da shi, ya yi ta saransu yana cewa ana maluka, ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne wato killatacciyar dukiyarka da ka killace a taskarka baka ba al'umma musulmi ba. Zai ta kafta maka sara da dafi. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama, ma'ana za a yi musu sakandami da wannan abin da suka taskace suke rowa ba sa bayarwa. Za mu ji bayani a nan da izinin Allah. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama, ma'ana za a yi musu sakandami da wannan abin da suka yi rowa da shi a ranar alkiyama. Walillahi mirathu samawati wal ardi, kuma lalle ainihin wato Allah shi yake da gadan sammai da ƙasai, shi yake da gadan dukkanin abin da ke tsakankanin sama da ƙasa. In kayi rowa me zai rage Allah maɗaukakatawa? Ina fatan fahimta. To a daidai nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yahsabanna, irin ta'lili da taujihin yadda muka faɗa a yahsabanna ta can, ɗauko ta ka ajiye ta a nan, duk ɗaya ne. An gane da kyau, ba sai mun yi maimai ba. To waɗanda suke rowa cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na falala, kenan abin da Allah ya baka na dukiya falala ce, dama ce Allah ya baka domin ka dama ka samu aljanna. Amma idan baka nemi aljanna cikin wannan abin da ya baka ba, to wallahi al'azim ruwarka da dabararka ba za su tsinana maka da komai ba. Za a sanya maka wannan ya zama mafi sharrin al'amari. Ina fatan fahimta. Wasu malaman a nan sai suka hamlin abin a matsayin cewa waɗanda ba su ba da zakka, Allah ya ba su dukiya amma ba su fitarwa, kamar yadda yake faɗa ya ayyuhal ladhina amanu innamal, cikin suratul tauba farkon izu na biyu na farko, innamal in aha inna kathiran min al-ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة izu dai na farko ba na biyu ba kenan ko cikin tauba. Wannan ayar ‘yan uwa, dukkanin wanda Allah ya bashi arziki ya bashi dukiya yake ruwa baya ba da zakka, to ku ji wani babban hadisi mai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Hadisi ne ingantacce lafiya lau, ba mu shakka cewa annabi ya faɗa wallahi. Hadisi ne ingantacce ruwayar Abu Huraira. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man atahu Allahu malan, dukkanin wanda Allah ya bashi dukiya, ina 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati da suke da shi, ina malamai masu hannu da shuni, Ina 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 duk wanda yake da dukiya ya matso ga saƙon Allah ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Man atahu Allahu malan, dukkanin wanda Allah ya bashi dukiya, kaga malan aka ce dukiya ta kuɗi, dukiya ta properties kayayyaki, dukiya ta motoci, dukiya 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 dai sunanta dukiya, ina fata mun fahimta. To dukkanin wanda Allah ya bashi dukiya, falam yu'addi zakatahu, kuma bai fitar mata da zakatta wannan dukiyar da ake fitar mata ba, muthila lahu yawmal qiyamati shuja'an aqra lahu zabibatan, za a mayar masa da wannan dukiya din ta koma wani shuja'an. Shuja'an shine wani tsohon kumurci, an san dai kumurci ai ko? Irin wato riƙaƙƙen wannan wato menene maciji ɗin na kumurci, ya salam. Aqra wanda yake da koɗaɗɗen kai, wasu suka ce mai kora, ma'ana alama ya riƙa ya riƙe, ya nema ya rasa inda zai furzar da dafin nan nasa, wataƙila yana cin kansa da kansa ma, yana ya kuɗe ya yi kora saboda dafi, tsohon kumurci malam. Aqra lahu zabibatan, yana da ɗigonguna biyu a cikin idaniyansa, alama ce na mugun kumurci, saran kaɗai sai halaka irin wannan macijin. To wannan Allah ya ce za a muthila, za a mayar da dukiyar nan taka ta zamo irin wannan ƙaton tsohon kumurci wanda yake da kura ko a kansa a koɗe, sannan kuma yana da mugun tafi, ga idan ɗigonguna biyu a cikin ainihin wato idanunsa. To me zai faru? Yutawwaquhu yawmal qiyama, za a sanya wa mutumin nan a wuyansa. Ana fahimta da kyau? Haka za a ɗauko kumurcin nan mai kora da tafi a rataya masa shi a wuyansa, a yi masa sakandami da na faɗa ɗazu. An gane? A masa sakandami kamar yadda ake sa abun wuya, to shi ma haka za a yi masa sakandami, a yi masa sa masa wannan ainihin wato kumurci ɗin nan. Fa ya'khudh bilih zimmataihi, bilih zinnataihi, ma'ana yani shidqaihi kenan. Sai ka ga ya zo yana sara, yana fizga, yana cakuma, yana cin haɓarsa. Haka zai tasaran haɓar mutum, haka zai tasaransa. Thumma yaqul, yana sara yana cewa ana maluka, ni ne dukiyarka, ana kanzuka, ni ne killatacciyar dukiyarka da ka killace a wannan taskarka da ba wanda ya san court, ba wanda ya san inda ka ɓoye sai kai. To yau gani na rikida na zama kumurci. Ku fito bayan Allah ku yaulata musu. Wallahi idan ba ku fito da shi ba, sai Allah ya mai da su wannan kumurci ɗin yayi ta sarinka. Kuma ka san ko a sarin gidan duniya ne, sarin ba daɗi, saran ba daɗi, ballantana sara irin na alƙiyama. Kuma fa ba wai zai yi so ɗaya ya gama ba, irin wannan azaba yi za a yi ta yi continuously malam, za a yi ta yin ta. Allah ya baka dukiya, menene amfanin ɓoyewa? Allah so yake in ya baka ka bayar, sai Allah ya daɗa maka. An gane da kyau? Mala'iku biyu suna addu'a, ɗaya yana cewa Allah ka mayarwa wanda ya ciyar, ɗayan kuma yana cewa ka riƙe wanda bai ciyar ba, ka lalata wannan dukiya ɗin. Sai ka zaɓi ina ne za ka shiga. Wani yana jin dabararsa ce, wayansa ne ya bashi wannan dukiyar, iya kasuwancinsa ne, iya struggling nasa ne, iya hada-hada, iya kaza, iya kaza ɗinsa ne ya bashi. Kai a miskini ba iyawarka ba ce, da ba Allah Maɗaukakin sarki ne ya so ya jarabce ka da wannan dukiya ɗin. Ina fata fahimta. Don haka ka nemi aljanna ka da wannan dukiya. In ko baka nemi aljanna ba, kuma ka zo baka ba da abin da ya shafi ainihin wato wannan zakka ɗin, to shakka babu wannan shine sakamako. Ma'ana abin da zai faru shine Allah Maɗaukakin sarki zai sanya wa mutum wannan ainihin wato shuja'an aqra lahu zabibatan, kamar yadda muka ji. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ikon ciyarwa daidai gwargwado yadda yake ainihin wato so ya kasance da mu. Mu ci gaba? To bismillah malam, ƙarasa mana muje.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ci gaba.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Na'am.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Fa in kadzabu.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ya salam. Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Laƙad sami'a Allahu ƙaular ladina ƙalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Lalle haƙiƙa tabbas sami'a Allahu, Allah ya ji ƙaular ladina ƙalu, maganar waɗannan da suka ce, inna Allaha faqirun, cewa Allah wai faƙiri ne, wai ba shi da shi, talaka ne, wal iyadu billah, wa nahnu agniya, mu kuma mu ne mawadata yadda suka faɗi. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, da sannan za mu rubuta, za mu killace abin da suka faɗi, wa qatlahumul anbiya, kuma za mu killace, za mu rubuta kisansu da suke yi wa annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Mun sha bayani, shin akwai wani kisa da ake wa annabawa da haƙƙi? To menene mawqi'in wannan bi ghairi haqqin a irabi? Za mu ji insha Allah. Wa naqulu dhuqu azabal hariq, kuma za mu ce da su ku ɗanɗani azaba ta gobarar wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Zalika, wannan abu ya faru ne bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannuwanku suka gabatar, wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma lalle Allah madaukakin sarki ba mai zaluntar bayansa ba ne. Kada mai kirinkin larabci ya je ya fassara wannan mubalagar wa ma rabbuka bidhallamin wa anna Allah laysa bidhallamin, kace Allah ba mai yawan zaluntar bayi ba ne, kenan yana dan zaluncin kenan. An gane da kyau? Ka san wani mai kirinkin larabci sai ya ce ai duk inda aka samu sigatul mubalaga ta abin nan fa'al mai yawan yi, to Allah ba mai yawan zalunci ba ne, to yana dan taba kenan. To akwai waɗanda duk yadda ka zo sai ka ce laisat ala babiha, wannan mu abin nan mubalagar ba a babinta ba, a nan dole ta yi stepping down, ka sauka daga kan wannan ka fifita aƙida. Ina fatan fahimta. Abinda za ka fassara shine abinda muka faɗa, wa anna Allah laysa bidhallami lil abid, kuma Allah madaukakin sarki ba mai zaluntar bayansa ba ne. Ina fatan fahimta. Kada larabci ya zaka Allah ba mai yawan, in ka ce ba mai yawan to yana ɗan kaɗan kenan. An gane da kyau? To Allah ya ganar da mu. Waɗannan ayoyi da muka je, laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu, akan suwa ake magana? Mujahid ibn Jabr al-Makki da Imam al-Hasan al-Basri suka ce lamma nazalat man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan, lokacin da Allah ya saukar da waccan aya cikin suratul Baqara, aya mai lamba 245, man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan, Ma'ana wane ne zai ba wa Allah rance kyakkyawa, kyakkyawar rance? Haka kuma a cikin Suratul Hadidi irin wannan aya ɗin, aya mai lamba 11, sai Yahudawa suka ce inna Allaha faqir. Ya salam, wai suka ce yo Allah ɗin ma ashe talaka ne, wato yana neman mu mu bashi rance. A tunaninsu wai sun zaci irin rancen na ake nufi. Suka ce kaga kenan mu ne mawadata. Yahuda ne fa da wannan ta'annuti da jafa'i ɗin. Malam sun yi sun yi kuma suna yi, amma Allah mai haƙuri ne, Allah yana ganin su. Amma fa kada ka manta, wa umli lahum sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wala yahsabanna ko wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman. Su gama duk iya shegen su, idan Allah ya tashi kama su, inna kaidi matin, inna akhdahu ahsan, inna akhdahu alimun shadid, cikin Hudu kenan ba. Lalle kamun Allah alimun mai raɗaɗi ne, shadid mai tsanani. Allah ka raba mu da kamun kayan Allah. To Yahuda su suka yi wannan faricin, ba su ji girman Allah ba. To wai sun taɓa Allah, waye ba za su taɓa shi ba kuma? Ka duba fa duk yadda Allah ya ce walillahi miratu samawati wa Allah shi yake da, wato in akwai ana gadar sama da ƙasa, to Allah wannan nasa ne. Me kuma abin da in ka baka bayar ba zai abin nan ɗin Allah Maɗaukakin sarki. To amma a haka suka ce to tunda Allah yana nema mu bashi rance, kaga mu ne mawadata, shi kuma fakiri ne. To Allah ya ce laqad sami Allah, lalle Allah ya ji. Wannan ya tabbatar mana da siffar sam'u, Allah yana ji kenan. An gane wani irin ji? Ji da ya dace da shi, ba irin jin Musa da Zaidu da Amru ba. Allah ya ce yana ji, mun yi imani yana ji. Wani irin ji? Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kamar yadda akuya tana ji, mutum yana ji, an gane da kyau. Akwai abin da sai dai jin yakan bambanto, kai za ka ji ka fahimta, su kuma za su ji ba za su fahimta ba. An gane da kyau. Yawa, to don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa yana ji, mun yadda yana ji. Yaya jin yake shi ya bar wa kansa sani. Laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu, lalle Allah ya ji maganar waɗannan da suka ce Allah wai fakiri ne wa nahnu agniya, cewa wai su ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu. Lafazin sanaktubu qira'o'i guda biyu, ko dai sanaktubu ko kuma sayuktabu. An gane da kyau. To in ka ce sanaktubu, to zai lazimta maka a can wajen qatlahum ka ce qatlahum. An gane da kyau, saboda sanaktubu wannan fi'ili ne mudari'i, wannan sinun an kata ne ta duna akan istiqbalil amr, ma'ana nan gaba kaɗan da sannu. An gane da kyau, za mu rubuta, za mu killace, za mu taskace abin da suka faɗi. Sanaktubu ma qalu wa qatlahum, ai wa sanaktubu qatlahumul anbiya. An gane da kyau, kuma za mu rubuta wannan kisan da suke wa annabawa. Ina fata mun fahimta. Mun ji wannan ƙira'a ta farko. To akwai kuma wata ƙira'a ta biyu inda Imamu Shatibi yake cewa sanaktubu ya'un dumma ma'a fathi dammihi wa qatlarfa'u ma'a ya naqulu fayamkula. Fayamkula fa'un ramzi ne na Hamzatu Zayyat. Sanaktubu ya'un, sanaktubu ya'un dumma ma'a fathi dammihi. Ma'ana da Hamza ya zo a nan sai ya ce maimakon sanaktubu sai ya ce sanaktubu ya'un dumma ma'a fathi dammihi, sai ya ce sayuktabu, maimakon sanaktubu sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya. An gane da kyau, maimakon wa qatlahum sai ya ce wa qatluhum. Kenan sayuktabu ya zo a siga ne na fi'ili ne malam yusamma fa'iluhu, ko ka ce mabni lil majhul, amma ana cewa malam yusamma fa'iluhu, amma an san wane ne zai yi ai din, ko shine Allah madaukakin sarki. Sannan wannan wa qatluhum sai ya zamo shine menene na'ibul fa'il din. Ina fata mun fahimta, tunda a can sanaktubu ma qalu wa qatlahum, to tunda nan ya canza an faɗe fi'ili ne da malam yusamma fa'iluhu, sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya bi ghairi haqqin, ma'ana da sannu za a rubuta abin da suke faɗi. Sannan kuma wato a wannan faɗin da suke kisansu da suke wa annabawa Shi ma za a rubuta shi. Ina fatan fahimta. Kisan da suke wa annabawa bi ghairi haqqin. To wannan dai kira'o'i ne dukkanin su an karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. A daidai nan gurin inda Allah ya ce za a rubuta, za a killace faɗin da suke yi, sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqq, kisan da suke wa annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Shin akwai wani kisa da za a yi wa annabi ya zamo an kashe shi da haƙƙi? Kawai dan ya ce ku ba Allah, ya nuna ga abu, ya nuna ya yi da'awa, ya nuna abu Allah, shin annabi ya cancanci a kashe shi? Shin mai da'awa ma ya cancanci a kashe shi, ballantana annabi ba? Duk ba su cancanta ba. To a nan gurin menene hikimar kawo bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba? To malamai suna kiranta da suna sifa ce kashifa ko jumla kashifa. Sifa kashifa ita tana zuwa ne ta yi bayanin babu wani haƙƙi na kusa ko na nesa ma da suke da shi da har zai sa su kashe annabi. An gane da kyau? Don kada ma wani ya ji cewa to ai watakila sun kashe su ne, su annabawan ne suka tsokane su, ko su suka yi musu wani abu, sun kashe su bi haƙƙin. To sai wannan sifa kashifa ta zo take nunawa akan cewa bi ghairi haqqin. Ina fata mun fahimta. Duribat alaihim dhillatu aina ma tuqifu illa bi hablin minan nas wa illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim almaskana dhalika bi annahum qalu dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqqin. Kaga irin wacce ita ma suna kashe annaba bi ghairi haqqin, ba tare da ita ma dai sifa ce kashifa. Suna da misalansu da yawa cikin Alkur'ani, ba mu da lokaci da na kawo mana misalansu da yawa. Wa naqulu dhuqu azabal hariq, kuma za mu ce da su ku ɗanɗani azabar gobara ta cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan ya faru ne saboda abinda hannuwanku suka gabatar suka aikata. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma Allah madaukakin sarki da dai bai kasance mai zaluntar bayansa ba ne. Wane mutum? Sai Allah ya ce menene mana? Alladhina
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Alladhina qalu, su ne waɗanda suka ce inna Allaha, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, ahida ilaina, mun yi alƙawari da Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma amarana wa ausana, Allah ya umarce mu, yi mana wasicin akan Allah nu'mina li rasulin, akan kada mu imani da kowane manzo hatta ya tiyana bi qurbanin, har sai ya zo mana da wata sadaka wacce ake gabatarwa ta kuluhun nar, wanda wuta take cinta. An gane da kyau? Ƙul, gaya musu, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, yau ai manzanni sun zo gabanina da hujjoji bayyanannu, wa billazi qultum, kuma sun zo da abin da kuka faɗi. Da me suka faɗi? Cewa wato Hatta ya'tiyana bi qurbanin, har sai ya zo musu da waccan sadakar da wuta za ta ce. Yau ai annabawan sun zo, kuma sun zo muku da wannan sadakar da wutar za ta ce, amma kuma me ya faru? Falima qataltumuhum, me yasa kuka kashe su duk da sun zo muku da abin da kuke faɗi a yanzu? Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, dan me kuka kashe su idan ku kun kasance gaskiya kuke, ko kuma ku masu gaskiya ne? Lafazin allazina ɗin nan ta zo ne fi mahalli khafdin, tana da alaka kamar Allah ya ce ne laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha ahida ilaina. An gane da kyau, tunda a can qaula allazina din can ta farko kaga mudafun ce ko fi mahalli khafdin ne, to haka ita ma allazina ana fi mahalli khafdin ne. Ina fata mun fahimta. To dai waɗannan su ne Yahudawa. Imamul Kalbi yake cewa wannan aya nazalat fi Ka'ab ibn al-Ashraf بعثك إلينا رسولا وأنزل عليك الكتاب وأن الله تعالى قد عهد إلينا في التوراة ألا نؤمن لرسول. Ina fatan fahimta. Wannan gungun Yahudawa kama daga Ka'ab dan Ashraf da Malik ibn Sayd da Wahab ibn Yahuda da Zaid dan Tabut da Ibn Azura da Huyay ibn al-Akhtab suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana riyawa cewa Allah ya aiko ka da gaskiya, ba'athaka ilaina rasulan, Allah ya aiko ka gare mu a matsayin manzo. An gane da kyau. Kuma alhali wa anna Allah ta'ala qad ahida ilaina fi taura, Allah ya mana alƙawari a cikin at-taura Allah nu'mina li rasulin, kada mu imani da kowane manzo hatta ya ce yana bi qurbanin, har sai ya zo mana da abin sadaka da za mu gabatar. Kun san qurban, lafazin qurban abin sadaka da ake gabatarwa, ko dai abin yanka ko wani abu na ibada, wuta ta zo ta ci. In wuta ta ci shine alamar an karɓi wannan abin. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak. Irin wannan qurban din kenan ko. Watulu alaihim naba'a ibnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak, izuwa ƙarshe. To dan haka za a ajiye su sai wuta ta zo ta ci. In ganima ce a zo a ajiye wuta ta zo ta ci. In wuta ta zo ta ci, alama an karɓi wannan ƙurbanin kusanci da Allah da aka nema. An gane da kyau. To sai suka ce sai manzo ya zo musu da wannan. To sai Allah ya saukar da wannan ayar. Yo ai manzanni sun zo gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kun ƙaryata su, kuma sun zo da waɗancan abubuwan da kuka faɗi. Me yasa ba ku gazgata su ba in ku da gaske kuke? Fa in kadzabuka, idan har suka ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, to haƙiƙa fa an ƙaryata manzanni gabaninka. Ja'u bil bayyinati, manzannin nan sun zo da hujjoji bayyanannu, wazzuburi wal kitabil munir, sun zo da menene azzubur? Sun zo da littattafa, wal kitabi, da kuma littafi almunir wanda yake mai haskakawa. Lafazin azzubur akwai kira'o'i guda biyu, an gane da kyau. Wa bizuburi shami kaza rasmuhum wa bil kitabi hishamun wakshifin rasma mujmila. Ma'ana Ibnu Amir a tashin farko, lafazin ainihin wato azzubur da Ibnu Amir, muka ce Ibnu Amir ya hada da Hisham da Ibnu Zakwan, suna karantawa da ainihin wato wa bizuburi, ja'u bil bayyinati wa bizuburi. To idan aka faɗi wal kitab, sai Hisham ya ajiye Ibnu Zakwan, shi sai ya karanta da wa bil kitabil munir. Ina fata mun fahimta. Amma shi Ibnu Zakwan bai karanta da wa bil kitabi ba. Shi yasa Imamu Shatibi din ya ce wa bizuburi shami kaza rasmuhum wa bil kitabi hishamun wakshifir rasma mujmila. Ma'ana in Hisham ne ya zo sai ya ce ja'u bil bayyinati wa bizuburi wa bil kitabil munir, bizuburi bil kitabi, Ibnu Zakwan bizuburi wal kitabil mubin, sauran kuma bil bayyinati waz zuburi wal kitabil mubin.
Taujihin kira'o'in da mu haɗu a gobe da izinin Allah. Me yasa nan aka sa ba'un da ba'un, nan kuma duk aka siɗe su, ba a sanya su ga baki ɗaya ba? Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan. Na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya karɓa, ya tashi kafaɗinsu, ya sa kafara ne. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan jarabawa da yake ɗora mana. Allah ya karɓi ibadunmu, ya karɓi azuminmu, ya karɓi tsayuwanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya bada lafiya. Allahumma.